Minti na? To, daga ƙarshe zan rufe da wani abu. Wannan saƙon ya shafi a Profesa Isa Ali Pantami ne. Profesa Isa Ali Pantami ya riƙe NITDA ko? Ya zo ya yi minista shekara 4, communication. To, Profesa Isa Ali Pantami ba zai rasa kusakurai ba a matsayinsa na ɗan adam. Amma abin da muke cewa, duk mutumin da yake yana da alhasanatu galabat ala sayyi'atihi, to in kai mutumin kirki ne, hasanatu ɗin kake kallowa, ba ka hango sayyi'atu ɗin. Profesa Isa Ali ya yi amfani da damarsa. Daga baya bincike na ya tabbatar man da cewa ya taimaki mutanen da ya kamata ya taimaka sanda yake kan kujerar nan. Wa inna ma su mutanen da aka yi wa, ba Malam Isa Ali Pantami ba ne zai fito shi da kansa. In shi yanzu ya fito yana cewa ya yi wani kaza, da Allah wanda yake faɗa ba zai ci ya mai gori ba. A ƙa'ida yanzu idan aka mun alheri, ni ne ya kamata in fito in cewa ne ya mun alheri, ko shi wanda ya kamata ya fito ya faɗa ya ce yayi? Kaga shi wanda ya to wallahi tallahi Malam Isa Ali ya ƙoƙari. Abu na farko dai da muka faɗa, yanzu da ya sauka daga kan kujerar minista, babu wanda yake tuhumarsa ta fuskar aikin da aka ba shi bai iya ba. Kun san na faɗa muku babbar damuwar wasu, ko baƙin ciki suke yi su ga kana malamin addini Allah ya rufa ma asiri. Ganin suke bai kamata ka zama malamin addini ba kana da rufin asiri. Ya kamata in kai malamin addini ne ya zama baka da komai sai sun ma. Wallahi wannan ita ce cutar da take damun wasu. Sannan wasu ɗaya daga cikin cutar da take damun su akan Malam Isa Ali, ko kana da wani abu da za ka faɗa a kansa ka faɗa, amma ka san ƙarya kake, bai da kusuri a gidan karatu. In dai baiwa ce da Allah subhanahu wa ta'ala ke wa ɗan adam ta karatu, to sai dai ka faɗi wani abu ba wannan ba. To wasu hatta wannan baiwar ta karatu da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai ba kowa ba ce suke ainihin wato faɗa. To abinda da yawan ku ba ku sani ba, Profesa Isa Ali Pantami akwai malaman da da dama ya taimake su wajen nemo musu aiki ko nemo ma wasu waɗanda suke da alaƙa da su aiki. Wata ma'aikatar bai da alaƙa da ita ma, amma wallahi zai je da alfarmashi ya nemo aiki. An babba malaman, amma wallahi ba malamin da yake iya fitowa ya ce Profesa Isa Ali ya mai kaza. Yanzu kwanan nan da muka zo muna maganar, kai Malam Abu ka sani, kai kake zuwa ka siyo fetur ɗin nan ko Ali, da muka zo muna so za mu sa sola a masallaci da labirari da ina ne a gidana. Abin da Profesa Isa Ali ya turo mana shi kaɗai naira miliyan 1.5 ya turo mana don mu aikin. Dan Allah idan muka ƙi faɗa ba a yi zalunci ba. Ga Malam Ahmad na hasko shi da kyamara, Malam Ali hasko min shi da kyamara. Wannan kuna ganin shi, abin da ya haɗa mu da Malam Ahmad karatu ne ya haɗa mu da shi, amma bakas na aiki ya samu ba sai ya tashi ba. Kuma Malam Isa Ali Pantami shi ya kawo aka ba shi aikin. Kuma haka in Allah ya yarda duk ɗalibai da ake tare da su, in dama ta samu, a to ni zan je aiki ne? Ai ba aiki zan je ba. Kuma shi ma ba mamaki yanzu wata dama ta samu mu canza mai daga nan yayi gaba. Mu yanzu kaga mun faɗa mun ce ga mutum ɗaya, mun ba da misali ko? Kuma ni ban da alaƙa da shi in ba alaƙa ta wurin karatu ba. Me yasa ban ɗauko wani ɗan uwana na kusa da jini ba na bashi sai in yi shiru? To akwai malaman da Profesa Isa Ali Pantami, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya taimake su da kuɗi, an babba su, wasu an ba su aiki, wasu an musu kaza, amma wallahi duk sun ja bakin su sun yi shiru. Ba wanda ya taɓa jin alherin Profesa Isa Ali Pantami a bakin su. To ni na faɗa, kuma ku jira ni, ba mamaki nan gaba zan ce da malam wane, da malam wane, da malam wane, da malam wane. Eh, ai ko kuwa ai ba. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.